Ra'ayoyin al'umma game da ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, na shugabancin Najeriya a shekara ta 2023. Ga ra'ayin sakatare na Arabic Board, Dr. Umar Aliyu Altine Dandin Mahe.
Tunda abin da ku sani ne, waton kusa da ya zauna sai da speaker, idan kun duba sai da speaker, ba a taɓa speaker wanda ya speaker ya kare ba ya zanna lahiya da shi da abokan aiki ne. To speaker ko ai Najeriya ta zama ne wannan National Assembly misali, ai kamar Najeriya ta riƙa, domin duk 'yan majalisa na tarayya suna kashi ne kuma a zanna lahiyar su na jihohi gaba ki ɗaya. Kaga wannan wata ƴar ƙaramar Najeriya ta misali wannan wurin. Don haka yana da ƙwarewa wanda ya samu ƙwarewa da iya mulkin wannan ainihin majalisar tarayya a matsayin kakakin majalisar tarayya, kuma ya kwashe lahiyar da su. To muna da wannan muke auna cewa da Allah zai iya riƙa Najeriya gaba ɗaya, ƙabilu daban-daban, addinai kuma addinai daban-daban ya riƙa su, kuma sannan ya iya ainihin tafiyar da su ba tare da an je wata matsala tsakanin su ba. Wannan ƙwarewa ce ba ƙarama ba. Yawwa, babban abin da shi mai girma gwamnati ke da shi, shi bai yarda cewa shi da abu shi kaɗai ba, yana da lura tare da masana ƙwararru ko wani ɓangare. Misali a nan jihar Sokoto inda ke mulki, wato ko wani ɓangare idan ya baka aiki a matsayin ka na ƙwarƙwarar da wannan aikin, to zai baka kai aikin, zai baka kai aikin nan, bai ma ainihin wato katsalandan ga aiki, bai riƙa baka umarni haka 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 kai tsaye game da aikin ka, zai bari kai aikin kuma zai saurari shawarar ka. To kaga duk wanda ke mulki haka nan ba sai ya kware ga kowane ɓangare ba, shi yana ƙwararru kowane ɓangare da ya sa su ya ba su masu aiki za su yi aikin su. Don haka ɓangaren tattalin arziki da kowane ɓangare zai ba ƙwararru wannan ɓangaren dama su yi aikin su kuma da daɗa a samu.
Shi ma ciyaman na 'yan kasuwar jihar Sokoto, Alhaji Cika Abubakar Sarkin Gishiri, ya faɗi ra'ayin nasa kamar haka.
Tambuwal ya riƙa mukamai da dama kamin ya zamo gwamnan jihar Sokoto. Ya zama shugaban majalisar wakilai ta Najeriya, ya gwamnan jihar Sokoto, ya riƙa mukamai da dama. To ganin waɗannan abubuwa ga gogewar shi da irin yadda yake ci gaba da mu'amalar shi a ƙasar nan, ya cancanta shi wannan takara. Gaskiya, bisa ga hakikanin gaskiya, ni na ji daɗin wannan hitowa da ya yi, domin Allah shi ke ba da mulki. Kuma muna fatan Allah ya ba shi wannan mulki ya mulki Najeriya, kuma Allah ya sa zama alheri gare mu jihar Sokoto da ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Ai wanda ya riƙa shugaban wakilan Najeriya shekara 4, idan aka duba la'akarin ko an haɗa ko ina Najeriya wannan wuri, gabaci, yammaci, kudanci, ya riƙa shekara 4, ya yi aiki a wannan majalisa lafiya lau. 'Yan Najeriya sun gamsu da abin da ya yi, 'yan majalisa sun gamsu da ayyukan da ya yi musu, Najeriya ma gaba ɗaya ta gamsu da aikin da ya yi. Idan aka duba, ya cancanta kuma zai iya insha Allah.
Haka zalika, NUT ciyaman na jihar Sokoto, Alhaji Umar Moyi Tambuwal, ya tofa albarkacin bakinsa.
Bamu da haufi ga Aminu Waziri shi zama, Allah shi tabbatar da shi ya zama shugaban ƙasa Najeriya. Na tabbatar da zai iya, ɗan gwagwarmaya ne, kuma mutum ne mai kamanta gaskiya fi sabilillahi, in dai mutum zai faɗi gaskiya, in dai ka san wa Aminu Waziri Tambuwal. Na jiya na gani, na tabbatar da haka, don alamu ya nuna. Ai da abu ya faru kuna ganin sai da ƙarfi ne ƙare. Duk wani assignment da yake da shi, in dai na hita waje ne, to lallai zai tsaye da shi sai ya tabbatar da abubuwan nan sun kai ƙarshe. Yayi mun gani, ku 'yan jarida kuma kun sha gani, kuna ga we have a lot of records game da waɗannan abubuwa. Na tabbatar da in Allah ya kai shi bi iznillahi, magana harakar ga ta matsalar tsaro a Najeriya, na imani da insha Allah zai kawo da ita, kuma na san dalilan da yasa na san zai iya. Jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, ina mai addu'a ala kulli halin koyo shi, kuma ina sa ana mishi Allah shi shi shugaban ƙasar Najeriya, Allah shi kama mishi, kuma ƙuduri ne ɗin nan da ya son shi zama shugaban ƙasar Najeriya, ƙuduri ne na gyara Najeriya economically da security wa and what have you. Allah ya cika mishi, Allah shi tabbatar da shi shugaban ƙasar Najeriya 2026 ɗin nan.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.